Tofa turkashi wani rahotanni da yake iske mu a yanzu haka ta bakin shugaban ƙungiyar 'yan tawaye kan batun sulhu da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da ma gwamnatin CNSP ta nema a wajen ƙungiyar 'yan tawayen. A yanzu haka dai shugaban ƙungiyar 'yan tawayen ya fito ya tura wani saƙonsa zuwa ga gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani akan batun sulhun, inda ya faɗi wasu sharaɗai da ya gindaya akan wannan sulhu da gwamnatin CNSP ta buƙace su da a zo a yi. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron wannan saƙo ta bakin shugaban ƙungiyar 'yan tawayen zuwa ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatanmu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zauna mu da ƙasar mu lami lafiya. Kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To ita dai tawagar da ta zo da yake manne da adadi tabbatacce wanda na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta lacizawa ce na Tubawa, akwai maye-maye dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ya ba su. Na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tunda kusan biro politikin mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren mu ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai kenan insha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, muhimmin saƙon ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar 'yan tawayen jamhuriyar Nijar, wato Idrisa Madaki, kuka saurara zuwa ga gwamnatin CNSP da ma Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kan batun wani tayin sulhu da gwamnatin CNSP ta nema zuwa ga ƙungiyar 'yan tawayen, wanda in ba za ku manta ba mun kawo muku rahotannin tun a baya, inda gwamnatin CNSP ta tura wata runduna domin neman a zauna a yi sulhu tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen da gwamnati domin a samu a ciyar da jamhuriyar Nijar gaba. Inda gwamnatin CNSP ta gindaya wasu sharaɗai guda biyu akan batun sulhu, wanda suka ce tabbas babu wani batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da ma kuma batu na kujerar shi kansa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To a yanzu haka dai shi ma ta bakin shugaban tafiyar, shugaban rundunar ƙungiyar 'yan tawayen Idrisa Madaki, kamar yadda kuka saurara, ya yadda ya amince kan batun a zauna a yi sulhun, amma su ma sun ba da nasu sharaɗin sulhun.
Sai dai in har za a zauna, to a samu wata ƙasa ta shigo tsakani domin a tattauna a samu matsaya, amma ba sa buƙatar ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin ƙungiyar AES, wato Nijar, Mali ko kuma Burkina Faso. Biyu daga cikin wayannan ƙasashe da suke cikin wannan ƙungiya ta AES ba sa buƙatar ɗaya daga ciki ta zo ta zauna da su domin a yi wannan sulhu, sai dai wata ƙasa daban, kamar yadda Idrisa Madaki ya bayyana. To fatanmu dai Allah ya kai mu lokacin nan ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya, ya kawo ɗauki akan wannan al'amari. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.